Fanama fa'araka, ya zo inda mahaifiyata sai kwana ɗauke shi. Irin abin da mutum ka tashi ya zo inda wata tsohuwa gwaggo ne ɗan uwa ta yi kaza, har kwana ya ɗauke shi. Ya ce fa'araka, sai manzon Allah ya yi zuwa, ashe tana nan tana kule. Ya ce faja'at ummi bi qaruratin faja'alat tasallutul araqa, sai mahaifiyata ta zo da kwalbarta ta kama ɗebe zuwa annabi, tana zuwa cikin kwalba. Fastaiqaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kwalka. Fa qala, ce ma za tasna'ina ya Umma Sulaimin? Kaga sunan ya hito kenan. Ma za tasna'ina ya Umma Sulaimin? Mina na kike Ummu Sulaimin? Qalat hadha al-araqu naj'aluhu fi dibina fa yakunu atyaba dibi. Allah shi ba mu ita. Na'am. To shi na waton sai ta ce ya Rasulullah, inna Allah la yastahyi min al-haqqi, Allah bai barin kunya ba daga tambayar gaskiya. Ba sifata Allah da kunya, kunya sifar ɗan adam ta. Kai ka jin wani abu in kai yi kaza ka aga kai kaza, yin kaza bai kamata gare ka ba, ko ba ka ba? Man lam yastahi yasna' ma, idza lam tastahi, idza lam tastahi fasna'a ma shi'ta ko. To kaga nan kunya sifar ɗan adam take. To cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan ba ha, inna Allah la yastahi, Allah baya barin an yadriba masalan ma, buga misali duk wanda yake girman sauro da ko a'a, ba a cewa bai jin kunya, kunya sifar ɗan adam. Allah bai barin, bai ba da damar jin kunya ta hana tambayar addini ba aka bi. Shi na ce la yastahi min haqqi. Ta ce ma annabi, ara'aita al mar'ata idza ra'at fi an-nawmi ma yara ar-rajulu ataktasilu am la? Ta ce manzon Allah, ba ni labari, in mace ta ga abin da namiji ka gani cikin kwana, ma'ana ta yi mafarkin ita ma ta kwanta da namiji, sai ta yi mafarki sai ta ga mani, za ta yi wanka ko ba za ta yi ba? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam na'am. Annabi ce eh, za ta yi. Faltaktasil idza wajadat al-ma'a, ta yi wanka in ta ga mani. Wannan hadisi ya nuna mace na iya tambayar mallami ko da abin da ya shafi wato wankan janaba na ko wani abu na haila ko jinin biki ko wani abu. Tana iya tambayar malami wanda anna Allah wanda za ta ba ta tsayawa ta kama jin kunya har ta waye gari ba ta ibada zakkawa. A cikin tambayoyin amma akan kamanta, ba kowace irin tambaya mace za ta yi to ta yi ta yi kwata kwata ba, irin tambayar rashin kunya har wani abu ya shigo. Shi ma malami mai ba da amsa ba kowace irin tambaya zai kama yi ba tsakaninsa da mata har wasu maganganu su shigo, kamar wasu malaman zamani ka zuwa suna wasu abubuwa har su koma kamar batsa da sunan fatawoyin addini. Wannan yayi muni. Domin ita da kayin ta tambaya sai da ta kwaɗi cewa ba za ta ji nauyi akan tambayar gaba. Amma abin da ta ce ma annabi, ba ni labari, mace in ta ga cikin kwana abin da namiji ka gani, bata ci magana idan mace ta yi mafarkin ta kwanta da namiji ta gama ni ta yi duk, ta ce abin da wani ka gani, bata tsaya bayani ta ce mani ba don kaza ka bata yi wannan ba. Ko ba haka nan ba? Ashe wurin tambaya sai ta ayi magana wanda maganan nan ba sai ta jawo ta da shawa ba, ba sai ta jawo wani abu mai nuna wasu abubuwan da ake rihi ba. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da zai ba ta amsa, abin da ɗaya ce mata na'am, eh. Bai dawo ya jawo mata wancan magana i in ta yi kaza, ta yi kaza, ta ga bai wannan ba. Cewa ta ce na'am, bari ta je ta yi wanka. In ta ga, ta ce iza wa ma'a, in ta ga ruwa. Sai ya ce in ta, ba a yi magana iza ra'atil maniya, sai an ka kauce ma lafazin almaniya, sai an ka magana idza ra'atil ma'a. A gane sirri ne a ciki ko? Na'am. To ga duk an tona ma mata asiri ko an rama mata, ya za ta yi irin wannan magana? Ƙalar Aisha ta ce fa aqbaltu alaiha, sai ni huskanto ta, ni taso mata.
Ba qultu, ya ce ubbi laki ki ar wa har tara zalika ma a ce miki an kai mace na ganin wanga abu, wacce miki mace na mafarkin kwanciyar aure da wani. Kaga ta azama ta yi mata faɗa kenan. To abubuwa a cike da yawa. Aisha ummahatul mu'minin ce. Abubuwan jibriyar da suke ɗaukuwa da wasu abubuwa da ka taho da suke ji bai ɗaya da abin da wata mace ka gani. Sannan bayan wannan kuma Aisha ba a mamaki ita wata magana, Aisha karamata duk ɗan shekara 7 an ka aure ta, da 9 an ka kai ta. Duk ilimin ga na Aisha da tsananin wayonta da dubararta da darajarta da ɗaukakarta da sanin da tawa addini da Rasulullahi, har manzon Allah bar duniya ya shekara 18 ta. Duk ɗan 18 ta. Ga duniya nan ta cika da darajar Aisha, ga Qur'ani nan da ayoyi akan Aisha. 18 har manzon Allah ya 18 ta. Amma ta kama ba duniya ilimi har tabbar duniya shekara ta nawa shin 50 da mi, har tabbar duniya ilimi ɗaya ta kawai. Ko ina duniya to aka yi ilimi ta kai 18. Kuma cikin 18 ɗin nawa na ta samu da annabi? Da 9 an haka ta samu 9 ko? Duk ilimin ga cikin shekara 9 ta yi shi. Gani nan bari nan kenan. Shi ko annabi sama da ya ji ta yi mata ca, sai annabi ya ce ma Aisha ta riba yaminiki. Kalmomi ne na Larabawa. Kin wagga irin magana da kike wanda bata kamata a yi irin ta.